الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da ganin damansa ne muka dawo don ci gaba da wannan karatu namu wanda muke yin shi mai lakabi Ta'ammulatun Qur'aniyya, wato nazari, izina da ayoyin Alkur'ani. A kullum mun zo wannan darasi muna ƙara nanata wannan bayani saboda muhimmancinsa, akan cewa shi Alkur'ani nan da ka gani ba kaman shafa labari shuni ba ne, ba kaman jarida ba ne, kawai ka karanta ka ji daɗi shi kenan. A'a, dole idan ka karanta aka ɗauko labarin wani annabin Allah, ko kuma wasu mutane da suka yi laifi, ko kuma wasu mutane da suka ci nasara a rayuwarsu, to abin da ake so da kai ba wai ka ji kawai ka ce kai labarin nan ya yi daɗi ba. A baka labarin Annabi Yunus, a ce maka ai wani bawan Allah ne, annabin Allah, ya je kifi ya haɗiye shi saboda ya yi kaza ya yi kaza, mutanensa sun ƙi imani da Allah, shikenan kawai ka ji ka ci yawa labarin nan ya yi daɗi. Ba manufar ba kenan. Ainihin manufar shine su wa'yancan tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ta riga ta tafi, la ma kasabat, abin da suka yana gare su, wala kuma kasabtum, kuma abin da ku yana kanku, kuma wala tusaluna amma kanu ya'malu, abin da suka kasance suna aikatawa ba za a tambaye ku ba, suna su ya wuce. Amma kai da ake gaya maka yanzu me ake son ka da shi? Ka ji labarin an ce mutanen Annabi Yunusa sun karyata annabin Allah da ya ce su kada su shirka da Allah, sai ka ce to ashe ni ma kenan da ni ake, ana nufin cewa kan ne shirka da Allah. Wannan shine abun manufa da karanta Alkur'ani, ba kawai ka ji ba, idan ka ji shikenan ka ce ba da kai ake ba. To idan ba a manta ba, muna nan a cikin Suratul A'la, wanda mun kai kusan ƙarshen wannan sura, inda muka yi magana akan rai mai tsarki, wanda muka ce lallai rai mai tsarki wato qad aflaha man tazakka, lallai mutumin da wato ya tsarkake ransa daga danasu shirk, datti na shirka, datti na zalunci, datti na saɓawa Allah, to lallai wannan ya rabauta, ya ci nasara. Ita ran nan kuma ɗan adam da kake ganin shi, ya kamata mutum ya fahimta cewa abubuwa guda uku ne a jikin shi, kowanne kuma yana buƙatan abincin da zai raya shi. Na farko, gangar jikinka ɗin nan da kake ganinta, kana buƙatan ka raya ta da abinci. To abinci da zaka ci kuma ya zamanto halal ne, ya zamanto kuma kada ka sa mata abin da zai cutar da ita, kada ka ci poison, abin da zai iya kashe ka, ka ci abin lafiya wanda zai nagarta ka, jikinka yayi ƙarfi, yayi lafiyar da zaka samu ka bauta wa Allah. Sai na biyu, hankali. Hankali kanshi shi ma yana buƙatan abinci. Abincin da hankalinka yake buƙata kuwa shine ilimi. Ka bai wa kanka ilimi da zaka, musamman ilimi na shari'a, wanda da shi ne zaka yi amfani wurin wato ainihin bautan Allah maɗaukakin sarki. Don babu ilimi da me zaka bauta wa Allah? Dole ka yi ilimi sannan ka samu lahira, ka samu duniya. Sai na uku kuma ranka, ruh. Menene abincin rai? Abincin ran ɗan adam kuma ba tuwo ba ne, ba wancan abin da muka faɗa ba ne. Shi abincin san shine imani. Da zarar ran mutum babu imani, to ransa kwata-kwata bai rabauta ba, bai zama cikin wancan da aka ce qad aflaha man tazakka, lallai ya rabauta wanda ya tsarkake ransa. Tsarkake ran nan kuma ya haɗa wannan abubuwa guda uku. Dole abin da zaka ci halal ne, ba haramun ba ne da Allah ya haramta. Na biyu, ya zamanto ka baiwa, ka tsarkake kanka da ilimi, musamman ilimi na Alkur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka zamanto ɗalibi ko mai tambaya ko malami. Dole ya zaman ka hankalinka yana tattare da wannan abubuwa. Na uku kuma ya zamanto wato ranka ka cika shi da imani. Imanin nan shine zai zama direbanka, shine zai rinka taka maka birki wurin saba wa Allah, zai rinka taka maka birki wurin kaucewa hanyoyi na dokoki da Allah maɗaukin sarki ya tsara maka. Saboda haka yan uwa, Shine muka karanta kuma wa zakara rasma rabbihi fa salla. Wannan duk mun yi bayanin shi a waccan halka tamu inda ake ambatan Allah, wanda kuma cewar lallai alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lallai wanda suka yi imani zukatan suna nutsuwa ne da wato ainihin ambatan Allah. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. To shine Allah madaukin sarki ya ce mana bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, a'a ku dai kawai kuna fifita rayuwar duniya ne. Wannan aya wallahi abin tsoro ce, abin tashin hankali ne, abin wato ainihin barazana ne ga rayuwar mu'mini. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kawai ku kuna fifita rayuwar duniya ne. Musamman halin da muke ciki a yanzu, idan mutum ya tara kuɗi dan duniya ne, idan ya tara ilimi dan duniya ne, kai duk wani abu da zai samu in matsayi ya samu to zai sarayar da jin daɗin duniyarsa a kai ne. Irin wannan san duniya da muke fifita shi akan lahira takan sa za ka ga mutum dukiya ta mutane, biliyoyin dukiya zai sa hannu ya ɗauka, wanda wallahi idan kullum zai kashe miliyan 10, in zai shekara 100 ba zai iya kashe kuɗin ba. Amma saboda zuciyar tana da dattin wato ainihin rashin tsarkakuwa, ba ta tsarkaku ba da wancan imanin da wancan yadda da Allah da kuma cewa ranar tashin kiyama ita ce matabbaciya. Za ka samu mutum ya gina gida. Ni akwai bawan Allah da na sani ya gina gida benaye, ya gyara su, ya zuba dukkan abin da ɗan adam yake zubawa na ya ji daɗi. Ya ce to yanzu ne hankali na ya kwanta, zan zo na zan wato na riga na tsara future ɗina inda zan abin nan. Bai kai juma'ar ba ta wannan satin ya mutu, ya bar wa magada. Saboda haka wannan abin da muke gani na duniya ba laifi ba ne ka nemi abin duniya, amma abin da ƙur'ani yake so ka gane a wannan aya, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ba umarni ake maka ka so duniyan ba, a'a ku kawai ba ku buƙatar tsarkake lahirar kuɗin nan, kuna fifita duniya ne. Wani ma zaka ji yana izgili ne ko da gaske yake, zai ce kai shi fa wallahi da jin kunyar duniya gara jin kunyar lahira, wal iyadu billah. Za ka ga mutane yanzu mutum zai je ɗauki bindiga ya harbi mutane, ya kashe mutane, ya ƙwace dukiyarsu kawai saboda dan ya je ya biya bukatarsa ta duniya. Ya manta cewa fa ranar tashin kiyama sai ya zo ya yi bayani. Nawa nawa ne? Shin ka taɓa ganin mutumin da a yanzu ya yi shekara 150 duk dukiyarsa ko kuma dan dukiyarsa an bashi? Mutum ne za a ga yana da gida 100 a Kano, yana da gida 10 a Abuja, yana da gida a London, amma sai ka ga ya zo ya mutu an ɗauke shi, wato kayan da za a sanya shi ma talaka ma ba zai yadda ya ɗinka wannan kayan ba. Haka za a nannaɗe shi a farin yadi a je a haƙa rami a jefa, shi kenan ya tafi kuma daga shi sai aikinsa. Shi sa Allah yake jan hankalinmu, yake nuna mana ita wannan duniya mai karewa ce, ba matabbaciya ba ce. Yanda za ka gane cewa ba a bar fifiko ba ce, ka kalli kanka, da haka kake tun kana da shekaru, ƙananan shekaru, halitta kana da kyau, kana ba wa mutane sha'awa, kana nan kana nan sai furfura ta fara bullowa a jikinka, ka kai shekara 40, 45, 50, 60, 70. Daga wannan lokaci kai kanka ka riga ka sani duk abin da ka tara ka daina jin daɗin shi, ba abin da zai maka. Al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dama 60 au 70, daga ka kai shekara 60 to shikenan ka riga ka expire. Duk abin da zai zo bayan wannan shekarun bonus kawai aka baka, kowane lokaci za ta iya zuwa maka. Saboda haka wannan wato bayani na fifita duniya ya wajaba mutane, da ni mai magana da ku masu sauraro, mu sanya hankali a kai. Shine zaka ji an ce wata mata ta sanya wa mijinta poison a abinci ya ci ya mutu, saboda san duniya tana so ya mutu su yi gado ita da 'ya'yanta. To sai su zauna su gaji duniyar, yanda ya mutu su ma za su mutu. Wani zai ɗauki bindiga saboda mulki, yana ganin wane zai iya kada shi a zaɓe, ko zai iya kada shi a ofis ɗinsu, ko shi za a ba shugaba, shi kuma yana so ya zama shi ne, zai je wata hanya ya mai magani ko ya kashe shi saboda dai ya samu duniyar. Saboda haka lalle wannan mu gane, sai Allah ya ce kuma wal akhiratu khairun wa abqa, lallai kuma ita lahira ita ce mafi alheri, ita ce mai tabbata. Dududu shekaru nawa za ka yi a duniya? Shekara nawa za ka yi a duniya? Ka daɗe ka daɗe ka yi shekara 150.
Yanzu ma samun mai shekara 150 ɗin wahala yake. Kuma ma in ka kai wannan shekarun, duniyar gaba ɗaya ba abin da yake maka daɗi banda ruwa. Ruwa da zaka sha ne kawai zaka ji daɗi, amma komai ka sha zaka ji shi babu wannan daɗin. Ba za ka iya kusantar mace ba, duk wannan abin ya fita a kanka. Amma wal akhiratu khairun wa abqa. Ranar tashin kiyama ita ce tafi alheri, ita ce a nan aljanna take, a nan wuta take, kuma duka gida guda biyu in an shiga babu fita. Amma wannan duniya kamar hanya ce kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kun fi duniya ka annaka gharib, ka kasance a duniya kaman bako ne kawai. Bako kuma ya zo gari kullun shirin tafiya yake yi, yaushe ranar tafiyar sai yake jira. Sai Allah ya ce inna hadha lafi suhuf ula. Lalle wa'annan wato ambato da aka yi ta maka, gargaɗi da aka yi ta maka ɗin nan, lalle yana cikin littafin mutanen farko. Wato ashe irin wannan gargaɗi da ake ta yi ba Qur'ani ne kawai ya zo da shi ba na gargaɗi irin wannan da muka ji a wannan sura. Inna hadha lafi suhufil ula, a cikin littattafai na farko duk akwai gargaɗi akan irin wannan. A ambaci Allah maɗaukin sarki, a yi sallah, a tsarkake rai, a daina fifita duniya akan lahira, domin wannan ba zai amfanar da mu kuma. Sai ce suhufi Ibrahim wa Musa. Irin wannan bayani da aka yi akwai su a cikin littattafan wato Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Sai aka ɗauki annabawan da suka fi dukkan annabawa sharafi da girma bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Qur'ani dama manzo Allah shi ya zo da shi, to gashi a cikin Alqur'ani. To wannan labarin yana cikin littattafan mutanen baya, Annabi Nuhu, annabi wato Musa da Annabi Ibrahim, su ma an yi irin wannan gargaɗi a ciki. Inna hadha lafi suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa, wato littattafan Annabi Ibrahima da Musa. Saboda haka yan uwa, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki da girmansa da ɗaukakarsa ya ba mu ikon gane cewa rayuwar lahira ɗinnan ta fita duniya, ya kuma ba mu imanin gujewa abubuwan da za su sanya mu yi asarar lahiran nan saboda wannan duniyar wadda take mai karewa ce, mai lalacewa ce. Duk abin da aka yi shi sabo a duniya to za ka ji wata rana an ce ya tsufa. Saboda haka yan uwa muke fatan Allah Maɗaukin sarki ya ƙara tabbatar da mu akan imani. Za mu dakata a nan wurin sai shirinmu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Oh.